Domin samun labarai masu saisaita natsuwa da jefa tausayi a cikin zukata, gami da fiddo mafita, ku yi subscribing Aminci Novels TV.
Ƙoshin wahala kashi na 19. Ita ma Hajiya Kaka na ba ta tausayi sosai, ta rungume tana bubbuga bayana sosai, da ƙyar dai hawayen ya tsaya. Rashida tana tsaye ita ma kukan take tana sharewa. Tabbas dole ne Kairat ta yi kuka, saboda ko ba don komai ba sai abin da ya faru da ita. Ta san halin yayanta tsaf, yana zargi sosai, ba zai taɓa amsar ta a matsayin matarsa ba, musamman yadda ta ga mahaifiyarsu tana nunawa akan auren Yaya Bilal da Kairat. Ta kasa gane cewa komai muƙaddari ne daga Allah. Daman Allah ya ƙaddarta Kairat matar Yaya Bilal ce, babu yadda kuma za a yi don Allah ya ƙaddara faruwar hakan. Da gudu Rashida ta taho ta rungume Kairat ta bayanta tana kuka ita ma. Tuni suka fara ba Hajiya Kaka haushi, ta ce, "Inna lillahi, gaskiya ni dai ku fitar mini daga ɗakina, tunda babu wanda ya mutu, balantana ku saka ni a gaba kuna mini kuka kamar za a kai ta inda za a dinga fuskar naman ta ana miya da shi. Haba, abin nan yayi yawa wallahi. Duk kowa ya tafi wajen fatin har wannan uwar rawar kan Mero ta tafi, amma ke kina zaune kina aikin kuka." Mama ce ta rarrashe mu mu duka har bakin mota da motar da za ta ɗauke mu ta raka mu ta kai mu, sannan muka shiga. Ita kuma ta dawo da ita da 'yan uwanta da suka zo tare muka tafi. Dan ita ta ce ba za ta je ba, dan har yanzu zuciyarta ba ta mata daɗi idan ta kalli gidan mijinta da ta bari a bisa sharrin da aka laƙaba wa 'yarta, shi kuma Malik ba tare da binciken komai ba ya ɗora mata laifi. Bayan wannan ma har da tukuicin saki. Ta goge hawayenta da suka zubo mata. Hajiya Kaka tana kallon ta ta tausaya mata, tausayinta duk ya cika mata zuciya. Ita fa har yanzu bata yarda da abin da aka faɗa akan Kairat ba, tabbas akwai saran ɓoye a cikin al'amarin. Wani irin mummunan bugawa na ji gabana ya yi hango Jidda wacce ta gaji da haɗuwa wajen yin ado da kwalliya. Ga gogon Edi a kusa da ita, ta saƙalo hannunta ta bayansa. Ana musu hotuna. Na kalli kujerar da babu kowa a kai, na rasa tudun dafawa. Na tsaya kawai, ganin abin da ke faruwa ya sa Rashida zuwa wajena. Ta riƙe min hannu ta kalle ni sosai cikin dakiya ta ce, "Kairat, ki natsu fa, kada ki jiririce yadda kike yi a duk sanda kika ga Yaya Bilal. Wuce ki zauna." Ta riƙe hannuna har kan kujerar ta kai ni. Na zauna duk jikina a sanyaye. Ina kallon su ta gefe, ko ƙura ta ba su kalla ba, hotunan su kawai suke cikin farin ciki. Kana kallon fuskokin su kasan cike suke da son junansu. Juyar da kaina gefe na yi ina ɗan kallon mutanen wajen. Hall ɗin ya cika bam kamar ba gobe. Kowa sai harkokin gabansa yake yi, sai dai fa 'yan gulma sun kasa sun tsare don su ga abin da zai faru. Ƙawayena da suka zo sai rungume ni suke muna hotuna suna dariya, sai dai su ma sun fuskanci cewa ni fa ko ta ni mijin ma baya yi. Wata ƙawar mu Safiya ta ce, "Ni dai idan baka mutu ba ka yi kallo. Ki duba ki ga namiji har namiji, amma kai da ki damu sai kin aure shi. Yanzu ai gashi nan ya samu kyakkyawa irinsa sun barki sai ka ce wata bolar su." Malulu ne ya tsaya mini a ƙoƙon zuciyata, ƙwalla ta sauka akan fuskata. Hajara, ɗaya daga cikin ƙawayen namu, ta ce, "Haba Safiya, ai bai kamata ki ce haka ba, shi fa Ubangiji babu ruwansa da mai kyau da kuma mara kyau. Idan Allah ya sa kika auri miji mai kyau, dole ne ya kula da ke. Matuƙar yana so ya gama lafiya da duniya." Taɓe baki Safiya ta yi sannan ta ce, "Ni dai duk da haka wallahi ina ji mata zama da miji irin wannan. Yawancinsu kansu kawai suka sani. Babu ruwansu da mutum, za ki ga har wani ɗagawa matar kai suke, wai su ga su masu kyau, ko kuma ki ga ana yi miki layi a gida ana neman mijinki. To Safiya, ko ma dai menene ta aure shi, don haka daga baya kenan. Allah dai ya ba su zaman lafiya," cewar Hajara. Ni dai sun koyar da kaina kawai na yi, sai hotuna ake a hakan, ni kuwa hankalina sam baya kansu. Na tafi duniyar tunanin halin da zan tsinci kaina a ciki, don Yaya Bilal sam bai son haɗa inuwa da ni. Tunda aka zo wajen ko kallon ƙura ta Yaya Bilal ɗin bai yi ba. Hankalinsa duk yana ga Jidda wacce take ta wani mini kallon tara saura kwata. Ni dai Allah Allah nake a tashi daga wajen don duk jikina a matuƙar sanyaye yake. Can sai ga Hajiya Kaka ta zo an sha gwaggwaro, ita ma leshin ta fari ne tas, ta yi kyau sosai. Farinta na asalin Fulani da kuma kyanta ya fito sosai.
Kai tsaye ɓangare na ta taho ta kalle ni sheƙeƙe, sannan ta ce, "Yau na ga ikon Allah, ke saboda ba a son ki sai suka matsa can, ke shine ke suka bar min ke a nan? To yanzu zan ji dalilin yin hakan. Yadda waccan mara kunyar ta matsa sosai jikinsa, ke ma haka za ki yi. Yo, in ban da kalan dangi ai ke ce ma 'yar uwarsa, amma shine zai wani matsa can gefe. Zan ji abin da ya kawo wannan wariyar." Tana gama faɗar hakan ta yi gaba abinta. Ina janyo mayafinta don in hana ta, amma sai da ta ji. Kusa da su Maryam ta wuce, wacce ke zaune kusa da Yaya Aliyu, sai zuba soyayya ake. Ta wuce kusa da su Yaya Salim da Mero, su dai ba lallai ka gane ba sa son juna ba, dan dukansu sai hotuna ake gwanin sha'awa. Inye au dama kai Bilal sakarai ne, tun daga yanzu mace ta fara juya ka yadda uwarka ke juya ubanka. A lallai su Ruƙayya za a ɗauki darasi a nan. Kana wulaƙanta 'yar uwarka saboda wannan yaloluwar yarinyar wacce ko ƙugun arziki ba ta da shi ko? A ba kamar muciya an ɗaura mata zani, shine kake wani rawar ƙafa da rawar kai. Kai kai ga mai mata ko? To wallahi ka sake ka cuci jikata, Allah ya isa. Tana faɗar hakan ta dawo inda nake, ta janyo hannuwa na fuhu, sai ga ni a gaban Yaya Bilal. Na tsaya da ƙyar, ƙafafuwa na suna ta rawa saboda tsoro da fargaba. "Yauwa, tsaya nan," Hajiya Kaka ke faɗar hakan ta ce, "Yauwa, ke ma tsaya a dinga yaƙe bakin da ke," tunda tallan makilin suke. Ana wani hoto ana yaƙe haƙora kamar wasu masu tallan makilin. Ta faɗi hakan tana hararar su. Abinda kaka bata sani ba, ashe duk ana jin ta a cikin lasifika, don kusa da sifika take. Haushi sosai Bilal ya ji akan wannan cin fuskar da kakarsa ta yi masa. Dan kakar tashi ta ƙara jin haushi, dan kakar tashi ta ƙara jin haushi, sai riƙe hannuwan Jidda ƙam kamar wani zai ƙwace masa ita. Sai kuwa kaka ta ce, Aikin ɓur in ji tusa, ai idan baka mayar da ita ciki ba, kai ba ɗan Ruƙayya da Abdullahi ba ne, sha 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 mara sanin ya kamata. Ke kuma kina nan kamar wata 'yar tsana da wani jemammen jikinki. Sosai aka saki dariya a wajen. Hajiya Ruƙayya abin da surukarta ta yi ya tsaya mata sosai. Kaɗan ya rage ta yi kuka tsabar takaici. Wata 'yar uwar Hajiya Ruƙayya ta ce, "Wai ni anti, har yanzu wannan masifaffiyar tsohuwar bata daina rashin mutuncin nan ba? Kawai ki saka yara a gaba don ba a son jikarki, to uban waye ya sa ta nace sai ta aure shi? Ai yanzu gashi nan a gaban mutane ya wulaƙanta ta. Ai ni ya mini daidai da ya wulaƙanta 'yar banza." Sai Hajiya Ruƙayya kasa magana ta yi saboda tsabar ɓacin rai. Ji take kamar ta kama Hajiya Kaka ta yi ta dukanta, saboda yau Hajiya Kaka ta kai ta ƙarshe. Jidda ta ci zuciyarta kamar za ta fito saboda haushin tsohuwar take ji, amma ta yi alƙawarin sai ta koya mata hankali sosai. Ko da aka zo wajen yanka kek, sosai aka yi drama, don da Bilal ya bawa Jidda ta bashi, sai ya kasa juyowa ya bawa Kairat. Sai dai abin da ya bawa kowa mamaki da sha'awa bai wuce yadda ita Kairat ɗin ta yanko kek ɗin ta saka a bakinta ba, sai da ta bawa kowa tausayi a wajen. Abin da kuma ya ƙara bawa kowa mamaki bai wuce yadda Kairat ta juyo da Bilal ba, ta saka masa kek ɗin a bakinsa. Ya samu kansa a mai haɗiye shi, yana kallon ta da mamaki da kuma ƙarfin hali irin nata. Jidda kuwa ta cika ta yi bam saboda haushi, tana ta hararar Kairat. Ran Hajiya Kaka ya yi fes da abin da ya faru. Hajiya Kaka ta kira mai hoto ta ce ya yi mata ita kaɗai da jikarta. Haka kuwa aka yi. Mai hoto ya zo ya ɗan ɗasa musu hotuna masu matuƙar kyau. Ta janyo hannun Bilal ta saka a na Kairat, suka kalli juna unexpected. Mai hoton kuwa ya ɗauke ƙyas ƙyas. Sannan aka yi musu da Hajiya Kaka ma. An ci an sha, amare sai hidimarsu suke gwanin sha'awa. Ni ma yanzu na saki jikina, ga ni ga su Rashida ga Maryam ma. Ƙannen Anti Khadija ko mutum ɗaya bai zo ba saboda suna taya 'yar uwarsu kishi ne. Sai ƙarfe 9 aka tashi, 11 aka tashi daga sai ƙarfe 11 aka tashi daga dinar. Muka koma gida duk a matuƙar gajiye. Mun fito daga cikin wajen kawai idanuwa na suka kai min kan Jidda da Yaya Bilal. Tana rungume a ƙirjinsa har suka shiga mota mai kyau. Na kafe su da idanuwa na, zuciyata san babu daɗi. Sai yanzu na gane cewa ka auri wanda yake son ka ma wani abu ne a rayuwa. Raina duk babu daɗi muka tafi gida. Kowa ya bacci sai munshari suke. Na wuwuce su, duk sun baje akan kafet ɗin suna ta bacci, wasu akan gado wasu kuma a ƙasa.
Na wuce ban ɗaki na ɗauro alwala, sannan na zo na tada sallah, na yi raka'a huɗu. Sannan na ɗaga hannaye na sama ina roƙar Ubangiji ya kawo mini sauƙi a cikin lamarin aurena. Ya tusa wa Yaya Bilal suna wanda har ya fi ƙarfin son da nake yi masa. Na shafa addu'ar ina kuka. Rashida da ke kusa da ni ta kalle ni, ita ma hawaye take, muka shafa addu'ar a tare. Washe gari da wuri su Rashida suka fara shirin su. Ni kuwa sai bacci nake mai cike da son Yaya Bilal. Wai ga mu da wasu fararen yara a ƙasan wata bishiya mai kyau muna lilo gwanin sha'awa. Rashida ta ce, "Ikon Allah sai kallo. Mu duk mun tashi mun shirya, amma ke da kike matsayin amarya sai baccin asara kike." Ta faɗi hakan tana tashi na. Miƙa na yi sannan na tashi ina salati. Tsaye ban ɗaki na shiga na yi wanka tare da brush don na yi sallah tun asuba tare da yin askar ɗina na safiya, wanda kuma wannan tarbiyyar gidanmu ce. Duk wani yaro ko babba da asuba yake sallah tare da karatun Alƙur'ani da kuma askar. Ɗaya daga cikin kayan da Hajiya Kaka ta bayar aka ɗinka min na ɗauko, shadda ce farasol wacce ta gaji da aiki, gashi ta sha stonework, ɗinkin doguwar riga ni da Mero ta bayar aka yi mana, amma ita Mero nata kalar ash ce shaddar. Mun yi kyau sosai sai ɗaukar ido muke. Na fito daga ɓangaren mu sai sheƙi nake yi. Lallai lalle na yayi kyau sosai. A hanya muka haɗu da su Salimat da Iman, duk suna da cikinsu har ya fito ma. Salimat ce ta yi dauriya ta ce, "O su Kairat amarya babu magana ne?" Ban yi niyyar yi musu magana ba. Na gaishe su. Iman tana wani cin magani ta wuce gaba tana cewa, Allah dai ya sa cikin ya fita kada a kai wani gidansa." Ta faɗi hakan tana hararata sosai. Na ji zuciyata ta yi wani irin zafi. Na wuce ina goge ƙwalla a cikin idanuwana. Kai tsaye na wuce sashen Hajiya Kaka. Ɓangaren ta a cike sosai. Na wuce can cikin ƙuryar ɗakin ta ina gaida mutanen da ke wajen ɗakin. Babu kowa a ciki. A share a goge sai tashin ƙamshin turaren wuta yake. Dama Hajiya Kaka akwai ta da tsaftace waje. Baje a kan gadonta tare da cire golden ɗin mayafina. Na cire awarwarona da ɗan kunne na. Na cire kayan na bar iya undies ɗin da ke jikina. Na hango kayan lefena a kan sif ɗin Hajiya Kaka saiti 9 cif, wanda da ƙyar Yaya Bilal ya yi lefen, wai shi ba shi da kuɗi, alhali ko kwanan nan an ƙara masa matsayi, kawai dai suna ne baya yi shi yasa zai ce hakan. Jidda kuwa a bakin mutane na ji ana cewa dozin 2 ya yi mata. Na rintse idaniyata ina kiran sunan Allah. Haka wani bacci mai nauyi ya ɗauke ni, sai da na ji Hajiya Kaka na tashi na tana cewa, "Ikon Allah, wannan amarya da lalaci kike. Ga Mero can tana shiga cikin jama'a ana ta hotuna da ita. Dama yaushe ta zo ita da ma yaushe ta zo gidan, amma ke da kika rayu a gidan kina nan kina wani baccin asara." Ban ɗaki na shiga na yi wanka na fito. Hajiya Kaka ta ce, "Buɗe cikin sif ɗin zaki ga wata atamfa sufa, ɗauko ta ki saka. Jiya na amso miki ita, amma ban da Mero saboda ita na bar ta da saka kayan lefenta, saboda ita babu rashin mutunci a ciki. Amma Ruƙayya jibi lefen da ta haɗo miki, duk akwatin bai cika ba, ai wallahi ba za ki saka ko ɗaya ba. Ana gama bikin zan mayar mata tsiyarta, don ita ce matsiyaciya, don ni dai ban gada ba. Ɗinki kala 10 na yi miki, ki ta sakawa kina fita." Kuɗi na ware sosai na bawa Rashida ta yi komai, sai da aka ɗinka sannan ta kawo mini. Yarinyar arziki wacce bata yi mugun hali irin na uwarta ba. Ni dai ina jin Hajiya Kaka ban ce komai ba. Na shirya cikin atamfa ta blue da kuma ratsin brown, ɗinkin riga da zani ne, amma ɗinkin ya yi kyau sosai, musamman ma da na saka kayan na yi kwalliya ta simple, na ɗaura ɗan kwali na a kan kwantaccen gashi na wanda ya sha salon sai tashin ƙamshi yake. Rashida ta shigo tana dariya da tsokana ta ce, "Alƙawarin Allah ya cika, an ɗaura auren Rahama da kuma Bilal." Wani irin faɗuwar gaba na ji, yanzu shikenan an ɗaura aurena da Yaya Bilal, yanzu shikenan na zama matarsa, mun zama abu ɗaya. Tuna hawaye suka fara kwaranyo mini kamar an buɗe famfo. Rashida ce ta share mana hawayen, ta juyo da fuskata tana kallo na sosai ta ce, "Kairat, wannan kukan da kike yi ya yi yawa, don Allah ki daina, kin ji?" Ta faɗi hakan tana kallon cikin idanuwana. A hankali na ce, "To na daina sis, don Allah ki yafe mini kin ji?"
Dariya sai sannan ta ce, "A'a, ba matar yaya ai ba ta laifi. Yanzu dai tashin mu fita waje, ana ta hotuna ba kya nan. Waccan rasai ɗin matar yayanki Mero tana can gindin kyamara ana ɗaukar hotuna. Abin dariya, yaya Salim ya ƙi fitowa, yana can wajen abokansa. Wai kunya yake ji kada a raina shi don ya auri Mero." Ta faɗi hakan tana jan hannuna, murmushi kawai. Muka zo muka wuce ta kusa da Hajiya Kaka, ta ce, "Yauwa Rashida, fita da ita, don ni na gaji da zaman ɗakin nan." Cikin shagwaɓa na ce, "Au, yanzu Hajiya Kaka har kin gaji da ni ko?" Murmushi ta yi sannan ta ce, "Haba." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Haba mai suna na, yaya za a yi in gaji da ke? Hakan ma ai ba zai yiwu ba." Masu sauraro, nan za mu dakata, sai ku tara da mu a zuwan shiri na gaba domin jin yadda za ta ci gaba da kayawa. Ma'assalam.